أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin jalabi na samun manyan kuɗaɗe cikin yardan Allah. Idan ya zamanto cewa kana harka kasuwanci, ko kana aikin karɓar kwangila, ko kana sana'a hannu, da Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, hanyoyinka zai buɗe, za ka yi ta samun manyan-manyan kuɗaɗe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin jallabi yana da matukan tasiri sosai, mujarrabin ne. Ko ni da kaina ina amfani da wannan sirrin. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana samun ƙwan farin kaza. Zaka samu ƙwan farin kaza, ina fatan gane, kaza inda ya zamanto fara ce, ƙwain da ta yi shine za a samu guda bakwai. Ba lalle ba ne ya zamanto na farin kaza guda ɗaya ba. Kuma idan ka samu a waje ɗaya babu laifi, kuma in baka samu su a waje ɗaya ba, inda ka same shi daban-daban babu laifi, amma ya zamanto faran kaza ne ta yi ƙwai din. Wannan shi ƙwai ake samu guda bakwai. Idan ka samu wannan guda bakwai, wannan ƙwayaye guda bakwai ɗin nan, sai ka haɗa nasu a gurin da ba zai lalace ba. Za ka fara wannan aikin ne ranar Alhamis. A ranar Alhamis sai ka ɗau ƙwai guda ɗaya daga ciki, sai ka fasa a cikin wani roba haka ko wani kofi, sai ka tofa Suratul Fatiha kafa 70. Kana tofa Suratul Fatiha kafa ɗaya, sai ka tofa a cikin wannan ƙwai din, ƙwain da ka fasa ɗin nan, kafa 70 za ka tofa. Idan ka gama tofawa, sannan sai ka samu man zaitun. Man zaitun da shi ne za ka soya wannan ƙwai din. Idan ka gama soya wannan ƙwai din da man zaitun, amma wannan ƙwahon sai ka haɗa nashi a wani waje, sai ka haɗa nashi, wannan ƙwahon ƙwai ɗin nan sai ka haɗa nashi. Idan ka gama soya shi da man zaitun, sai ka yi alwala, sai ka yi addu'a, sai ka cinye. Idan ka cinye, wato rana na biyu, ranar Juma'a, haka za ka yi kamar yadda ka yi a ranar Alhamis, haka za ka yi. Rana na uku ma haka za ka yi, har sai ka yi kwana 7. A ranar Laraba za ka gama shi. Idan ka gama shi da baki ɗaya ranar Laraba ɗin nan, wannan ƙwahon sai ka tattara su a waje ɗaya, sai ka je kasuwa, ka je ka samu faran goro, fararen goro guda bakwai. Amma idan ka je, sai ka samu manyan-manyan goro, sai ka zaɓa manyan-manyan goro guda bakwai, sai ka ce wannan goron nawa ne? Duk abin da aka ce sai ka ba da kuɗin, ba taya shi. Idan ya ce 2,000 ne, idan ya ce 3,000 ne, sai ka ba su kuɗin, kar ka taya. Sai ka zo da goron gida, sannan sai ka je ka dibo wannan ƙwahon da ka haje ɗin nan, sai ka zo sai ka haɗa shi da wannan goro, farin goro ɗin nan a cikin turmi, sai ka daddake. Idan ka daddake shi sosai, ka dake shi sosai yayi laushi. Idan ka daddake shi, sannan sai ka shanye a cikin ɗaki. Ba shanya wani waje in ba ɗaki ba. Kar ka je ka shanya a waje a cikin rana, ba shanya a waje, a cikin ɗaki. A cikin ɗaki ake shanya. Amma inda ka gurin da za a shanya shi ba wani waje ne da za ka tsallaka, saboda ba so mutum ya tsallaka shi. Idan ka shanya a cikin ɗaki, in ya bushe, iska ake so ya bushe da ita. Idan ya bushe sosai, sai ka kara mai da shi a cikin turmi, sai ka kara dake shi sosai ya zamo gari. Kana dakewa, kana tankade, sai ya zamo gari lukui. Ina fata an gane. Na'am, idan ya zamo gari, sai ka raba su Wannan garin sai ka raba shi gida uku. Idan ka raba shi gida uku, kullum sai ka samu a cikin kashi na farko sai ka diba kaɗan daga ciki, sai ka zuba shi a cikin ruwa, ruwa kaɗan, ba wani ruwa mai yawa, ruwan da zaka dan yi wanka da shi, inda ruwan zai maimaye duk jikinka da baki ɗaya. Wanka magani ban da sabulu, ina fatan gane. Idan ka dan zuba kaɗan a cikin ruwan, sai ka je ka yi wanka da shi. Kana fitowa daga wanka, rabi wannan kashi na biyu sai ka dan diba kaɗan daga ciki, sai ka zuba shi a cikin hayaki, sai ka turara. Ina fata an gane, sai ka turara. Kashi na uku, a cikin turare mai kamshi zaka zuba. Idan zaka fita wajen sana'a ka, sai ka dinga shafa turaren nan. Haka zaka ringa amfani da wannan garin magani har ya ƙare. Ina fatan gane. Idan ka yi wannan sirrin, zaka sha mamaki yadda zaka dinga samun manyan-manyan kuɗaɗe, domin wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske. In ka yi wannan, ka yi jalabi mai ƙarfin gaske. Wannan mujarabu ne, ko ni da kaina ma ina amfani da shi. Don haka jama'a, da Allah, in dai jalabi kake buƙata, ka yi ƙoƙari ka ɗau wannan sirrin, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka Allah muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sa mana ijaba a cikin sa, kuma Allah ban ya ƙara mana buɗe hanyoyi na samu masu albarka ta hanyar halal dan albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.